To fa, yanzu yanzun shugaban 'yan bindiga Damina ya yi garkuwa da wasu mutane. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga ya buƙaci a haɗa mushi kuɗi ne kafin manoma su kwashe kayan gonansu, inda ya yanka musu sati 2. To bayan sati 2 ya cika ne ba su ba da wannan kuɗi ba. Daga nan cikin ƙauyukun da ya yanka ma wannan haraji, ya zo wani gari ya kwashe kimanin mutum 150 ya tafi da su daji, inda ya ce lalle sai an haɗa mushi wannan kuɗin haraji da ya yanka, sannan mutanen nan da ya garkuwa da su sai an biya kuɗin fansa sannan ya sake su. Idan kuma ba a ba da kuɗin wannan fansa ba, gaba ɗayansu lalle zai kama su ya kashe su.
A jihar Zamfara a Najeriya, 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru ranar Juma'a da dare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji ne bayan sallar Isha'i, kuma mazauna yankin sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damina tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, inda ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan sa harajin naira miliyan 110 da ya sanya wa wasu ƙauyukan yankin. Na tattauna da wani mazauni yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Shi ba dai abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma muna neman a taimaka mana don Allah, don al'amarin ga ya wuce duk inda jama'a ke tunanin shi. Sati 2 da suka wuce an dan samu hatsaniya tsakanin jirgin sama da barayi. Bayan ya bugi barayin ya wuce, suka zo garin Mutunji, suka ce suna buƙatar mutanen Mutunji su haɗa musu miliyan 50, mutanen Kwana su bada miliyan 30, Sabon Garin Mahuta su bada miliyan 20, Unguwar Kawo su bada miliyan 10, miliyan 110 kenan da mun ce a haɗa mashi. Yau maganar da nake da kai Juma'a, sati 2 mutanen nan ba su iya haɗa kuɗin nan ba. Yanzu haka ya shigo cikin garin Mutum cikin dare, ya ɗibi sama ga mutum 100 ya tafi da su, ya kashe mutum guda, ya raunana mutum guda nan garin Malele.
Da yamma ne ko da dare?
Misalin ƙarfe 9:40 da wani abu ya shigo garin Mutunji. Haka ya ta haɗa mutane har zuwa ƙarfe 10:40 zuwa 11 yana ɗaukar jama'a, kuma ya tattara abin da ya tattara ya hita da su. Cewa lallai sai ya haɗa mai miliyan 110, wanda ilahirin waɗannan ƙauyukan da suke kan wannan sashen sai sun haɗa waɗannan kuɗaɗen.
To dama sukan haɗa kuɗi ne?
Da su da dama ba adadi, a miliyan 8, miliyan 10, har miliyan 20 an sha haɗawa. Ba adadi abin da mutane suke haɗawa, illa dai sai dai kai wanga al'amari mu ban mu Allah al'amarin shi.
Wani zai mamakin ta za a tattara mutane har 100 kuma da bayan isha'i.
Wallahi ya shiga cikin garin Mutum jira tawagashi, ya tattara mata da maza da ƙananan yare fiye da mutum 100, wallahi ya yarda da su. Yanzu maganar da nake faɗa maka duka ba a yi minti 40 da fita cikin garin Mutum ba. Sauran ƙauyukan da suka rage kuma ya albishirin tabbas zai zo shi ma ɗibi mutane muddin ba haɗa waɗannan kuɗaɗen ba.
To ina jami'an tsaro da har ta kai za a shiga a tattara mutane a tafi da su?
Tsakani da Allah da Annabi, abin da ke faruwa ƙasar Ɗan Sadau a matakin gwamnatin jiha, mu ba mu san takamaiman suwa za mu rinka tunkara kai tsaye mu samu biyan buƙata ba. Duk wanda muke son gani muna iya haɗa sati ko wata ba mu iya haɗa baki da shi ba wallahi. Ba mu da wani maga'isa, ba mu da wani jigo tsayayye wanda za mu ce shi ne alƙillan mu, wanda duk lokacin da wani abu ya taso za mu tunkare shi. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaba ɗaya ƙasar Ɗan Sadau, in ka cire garin Ɗan Sadau da wani gari da ake ce ma Malele, ko su kullum ko shekaran jiya mutum shidda ya kashe cikin garin Malele bayan daji. In ka cire waɗannan garuruwan guda biyu, duka ilahirin ƙauyuka fiye da ƙauye 100 hannunki da nafas ɗin yake, suke control, suke komi. Da rana da safe kowane lokaci zai shigo ya abin da yake so, ba kuma wanda ya sai hana shi.
Wani mazauni yankin Mutunji kenan a ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Ke shakar iskar 'yanci a Gabas ta Tsakiya. A jihar Zamfara a Najeriya, 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da mutum sama da 100 a wani harin da suka kai a ƙaramar hukumar Maru ranar Juma'a da dare. 'Yan bindigar sun afka garin Mutunji ne bayan sallar Isha'i, kuma mazauna yankin sun ce wani ɗan bindiga ne da ake kira Damina tare da mutanensa saman babura suka yi wa garin ƙawanya, inda ya tattara mutanen ya shiga daji da su sakamakon gaza biyan sa harajin naira miliyan 110 da ya sanya wa wasu ƙauyukan yankin. Na tattauna da wani mazauni yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Shi ba dai abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma muna neman a taimaka mana don Allah, don al'amarin ga ya wuce duk inda jama'a ke tunanin shi. Sati 2 da suka wuce an dan samu hatsaniya tsakanin jirgin sama da barayi. Bayan ya bugi barayin ya wuce, suka zo garin Mutunji, suka ce suna buƙatar mutanen Mutunji su haɗa musu miliyan 50, mutanen Kwana su bada miliyan 30, Sabon Garin Mahuta su bada miliyan 20, Unguwar Kawo su bada miliyan 10, miliyan 110 kenan da mun ce a haɗa mashi. Yau maganar da nake da kai Juma'a, sati 2 mutanen nan ba su iya haɗa kuɗin nan ba.
Yanzu haka ya shigo cikin garin Mutunji cikin dare, ya ɗibi sama ga mutum 100 ya tafi da su. Ya kashe mutum guda, ya raunana mutum guda na nan garin Malele.
Da yamma ne ko da dare?
Misalin ƙarfe 9:40 da wani abu ya shigo garin Mutunji. Haka ya ta haɗa mutane har zuwa ƙarfe 10:40 zuwa 11 yana ɗaukar jama'a, kuma ya tattara abin da ya tattara ya hita da su. Cewa lallai sai ya haɗa mai miliyan 110, wanda ilahirin waɗannan ƙauyukan da suke kan wannan sashen sai sun haɗa waɗannan kuɗaɗen.
To dama sukan haɗa kuɗi ne?
Da so da dama ba adadi, a miliyan 8, miliyan 10, har miliyan 20 an sha haɗawa. Ba adadi abin da mutane suke haɗawa, illa dai sai dai kai wanga al'amari mu ban mu Allah al'amarin shi.
Wani zai mamakin ta za a tattara mutane har 100 kuma da bayan isha'i.
Wallahi ya shiga cikin garin Mutum da tawagashi, ya tattara mata da maza da ƙananan yare fiye da mutum 100, wallahi ya yarda da su. Yanzu maganar da nake faɗa maka duka ba a yi minti 40 da fita cikin garin Mutum ba. Sauran ƙauyukan da suka rage kuma ya albishirin tabbas zai zo shi ma ɗibi mutane muddin ba haɗa waɗannan kuɗaɗen ba.
To ina jami'an tsaro da har ta kai za a shiga a tattara mutane a tafi da su?
Tsakani da Allah da Annabi, abin da ke faruwa ƙasar Ɗan Sadau a matakin gwamnatin jiha, mu ba mu san takamaiman suwa za mu rinka tunkara kai tsaye mu samu biyan buƙata ba. Duk wanda muke son gani muna iya haɗa sati ko wata ba mu iya haɗa baki da shi ba wallahi. Ba mu da wani maga'isa, ba mu da wani jigo tsayayye wanda za mu ce shi ne alƙillan mu, wanda duk lokacin da wani abu ya taso za mu tunkare shi. Ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaba ɗaya ƙasar Ɗan Sadau, in ka cire garin Ɗan Sadau da wani gari da ake ce ma Malele, ko su kullum ko shekaran jiya mutum shidda ya kashe cikin garin Malele bayan daji. In ka cire waɗannan garuruwan guda biyu, duka ilahirin ƙauyuka fiye da ƙauye 100 hannunki da nafas ɗin yake, suke control, suke komi. Da rana da safe kowane lokaci zai shigo ya abin da yake so, ba kuma wanda ya sai hana shi.
Wani mazauni yankin Mutunji kenan a
Shawara. Wallahi su ma kai ƙarar wanda ya ɗauke ka aiki soja domin ya ci mutuncin su. Kai dai wallahi wanda ya saka maka hannu ka zama soja ma ya ci mutuncin army duka na Afirka, ba na Najeriya ba. Dan wallahi baka cancanci zama soja ba. Saboda haka in baka gane me nake nufi akan Malam Sani Yahaya ba, to yanzu ina gaya maka duka ba magana nake akan me ya kai shi gurin gwamnati ba, a'a, me yasa ga gaskiya zai taki. Tinubu ya san an ƙara kuɗin mai amma ya ce bai san an ƙara ba. Malamai waɗanda ake zargin cewa suna zuwa gurin gwamnati ana ganin cewa ya kamata su gaya mata gaskiya ga da ga, duka akan haka muke magana, ba akan me ya kai su ba. Eh, ba abin da ya dame ni da me yake kai malami gurin gwamnati ba, ban taba magana akai ba, amma saboda kai kana da wani personal interest, to ni na shirya maka. Bayan wannan ka yi magana ka ce wai kai ba zuwan da ne gurin Barau ya dame ka ba, wai na zo ina yaban Barau. Okay, idan okay yabon wani shi ma laifi ne? Kai in ba ruwan dan wake ne a kwakwalwarka ba, ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallama shedan yayi abin arziki, Annabi ya yabe shi ya ce gaskiya ya faɗa. Shedan, ka san shedan ko? Tunda kai na ga gabaki ɗaya na ga ko ina jin bullet ɗin da ya makale a kwakwalwarka ya toshe hanyar isar da sako na daidai yanda zaka dinga jin sa a daidai. Wallahi ba kwata kwata hankalinka babu. To yabo shedan ma yayi abun daidai. Annabi da kansa shine in kana neman makiyin shedan na ƙarshe shine annabin Allah. Shedan baya son annabawa, annabawa ba su ƙaunar shedan, amma shedan yayi abun da yake na daidai, yayi abun yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan maganar da shedan ya faɗa gaskiya. A lokacin da shedan yayi daidai aka ce aka yabe shi, aka ce yayi daidai. Kai ka isa ka hana nan yabo wanda yayi daidai? Wallahi ban san jaki ne kai ba sai yau. Ashe haka kake. Bayan wancan maganar da ka faɗa, ka zo ka yi maganar cewa wai ni na yi wa Barau gaisuwar mutuwa. Ashe kai jaki ne a nan ma, baka san ma abin da kake yi ba. Ni ne wa Barau gaisuwar mutuwa? Ba Barau ne wa gaisuwar mutuwa ba, ɗan kuda shine matarsa ta rasu. Nake ka koma ka saurari, ka saurara, ka koma ka saurari. Ashe kai baka ma gane ba. Nace ɗan kuda wanda da shi ne muka yi faɗa dama, ba da Barau ba. Nace ɗan kuda tuni na masa gaisuwar mutuwa dama tun da matarsa ta mutu, tun kafin Barau ya ce a nemo ni dan mu zo mu zauna da shi mu sasanta kan abin da ya faru tsakaninmu. Wallahi kai baka ganewa kwata kwata. Wallahi tallahi na raina wayanka, kuma wallahi na raina adadin shekarunka da kake da su. Dan bai kamata a ce mai shekaru irin naka yana irin wannan tariyar bayan ba. Dan ana neman wanda yake tariyar baya irin shekaru irin naka. Kai ne na farko a wanda yafi kowa iya tariyar baya a mutum mai adadin shekarunka. Wallahi ya kamata ko duk hotunan da ka je kai wasu wa'azi kai picture a gurin, wallahi ya kamata duk su goge. Domin ba abin da kake sai balanda, sai abun kunya a ƙarshen rayuwarka gashi nan kana yi. Bayan wancan abin da ka faɗa, sai ka ce wai a da ina burge ka, amma saboda tsabar mara adalci ne kai, saboda tsabarin ana neman marasa adalci, Ka manta abinda ayar Qur'ani ta ce, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada jin haushin wasu mutane ya sanya ku yi musu adalci. Kada kawai saboda baka ƙaunar waɗanda na je gurin su ka zo kurin ni kai mu rashin adalci, saboda kai ai kai ya kamata ma wallahi a kore ka daga Nigerian Army. Kai abun kora domin ka cancanci a kore ka. Dalili, kana ƙarƙashin gwamnatin da take biyan ka kuɗi a aikin soja, kana mata zagon ƙasa. Ba APC ce take mulki ba? Waye shugaban ƙasan? Ba dan APC ba ne ba? Ba Tinubu ba ne ba? Waye ne yake biyan Nigerian Army albashi? Gwamnatin APC, amma ita kake zagi. Wallahi tallahi kai ya ka cancanci kora. Dan in dai sojoji ba su kore ka ba, to duk waɗanda aka kora aikin soja ya kamata a da su aiki. Ba su cancanci a kore su ba. Mu in mun yi kace-kace da gwamnatin APC, mu mun yi daidai, saboda dama mu ba ma ci ƙarƙashin ta, amma kai kana ci ƙarƙashin ta, kana mata zagon ƙasa. Babban fa abin da ake zargin Sunusi Lamido Sunusi da shi lokacin Ganduje fa shine yana cikin gwamnati amma yana mata zagon ƙasa. In kai baka sani ba, in kai baka san abin da kake yi ba, amma kai kana cikin gwamnati amma kana mata zagon, wallahi kai dai in ba a kore ka ba, ya kamata duk sojojin da aka kora da su, dan kai ka cancanci kora. Dan an kore ka ma ya kamata a daure ka, ka dawo da albashin da ka karɓa daga ran da ka fara caccakar gwamnatin da take biyan ka albashi. Mara hankali kawai wanda bai san abin da yake ba. Saboda tsabar baka da adalci. Tun da da nake burge ka, ka taba yabo na? In ka isa ka fito da bidiyo ɗaya wanda ka taba yabo na. Kai baka da kirki ai. Kuma ka cika maci amana na wanda kake ƙauna. Ka ce a da kana ƙauna ta, ka taba mun bidiyo? Baka taba mun bidiyo ko ɗaya ba. Na ka fito da wani abu da ne wanda ya burge ka, kai ya kamata kai mun bidiyo ka yaba mun. Amma shine yau za ka kafe ni kana suka na, shine yau za ka kafe ni kana gaggaya mun magana. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk ran da ka ƙara kafe ni ka jira abin da zan gaya maka ba irin wannan ba ne. Zan nuna maka cewa na fi ka rawar kai. Wallahi in kana ji da tsutsa a kanka, to ni maciji ne ya shiga kwakwalwata ya wuce ta baya. Wallahi in kana ji kanka da tsutsa, ni maciji ne a kwakwalwata, kuma wallahi sai na gwada maka. In halinka ne, in Allah yadda zaka sake, wallahi sai na koya maka hankali. A media maganar da ka faɗa, na rantse da Allah sai na gaya maka maganar da gobe an ce ka ƙara fitowa kai magana kai na, wallahi baka sakewa. Kuma in ka isa ka sake, wallahi sai na zo ne maka zazzaga bera a buta wallahi. Kuma ni da kai shege ka fasa wajen ka kafe ni, in ka kafe ni ka jira abin da zan kafe kan gaya maka. Allah ya baka sa'a. Shikenan, kashe, na gama.